Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 82, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda wannan mutum mutumi yake lissafi na hanyar da zai shiga cikin wannan gari. Bajima ya ƙarasa inda wannan mai tura ƙatotuwar kura yake, su biyan kuma suka fara ciniki. Sai dai bayan ɗan lokaci sai fara ji a cikin ransa babu fa wani wanda zai yarda da shi. Mai kura yana zancen cewa in dai har zai ba shi kuɗi, to zai iya saka shi a ciki. To amma yanayin yadda ya saurin yadda, mutum mutumin yana ji a cikin ransa anya kuwa ya amincewa wannan mai tura kura. To yayin da dai wannan mutum mutum yake ƙoƙarin shiga garin na Dennis, za ka iya cewa abubuwa ne da dama suke faruwa a sassa daban-daban. Runduna dai, babbar runduna ta ci gaba da taruwa a gaban wannan dungeon ɗin. Sannan kuma Edad ya nemi waɗannan mutane guda uku, da ɗaya daga cikinsu ya karɓi kwantiraginsa, saboda haka ya samu ƙarin wasu mutanen banda Dilas. Dukkan abubuwan nan da suke faruwa a cikin dungeon ɗin, magana ake na Tyrant ya riga ya gama fusata, ya buɗe ancient rank dungeon wanda kowa zai iya shiga. A dalilin haka dukkanin wasu fusatattu waɗanda su ne shugabannin manya-manyan ɓangarori da suke wannan kan iyaka, har ɓangarori guda takwas, sun riga sun danna cikin wannan dungeon ɗin. Kasancewa D-rank dungeon, wanda shi ne hawa na farko daga jerin dungeons wanda suka kai matakin ancient rank, zai ba wa kowa dama a cikinsu ya shiga, ba kamar ƙananan dungeons na farko na tier 1 da 2 da 3 ba, waɗanda aka ce su ba za su shiga ba. Shi kuma nasa ɓangaren Dallas ya riga ya gama firgita, kasancewa yana jin tsoron abin da ya kira da suna D-rank rebuff. Ƙarfin dungeon ɗin ya fi ƙarfin yadda jikinsa zai iya ɗauka. Ya kuma bayyana wa Edet cewa dole yana buƙatar ya kai muƙami na sage kafin ya zamanto cewa jikinsa zai ma iya ɗaukar ƙarfin da yake fitowa daga kowane dungeon wanda ya kai matakin ancient rank. Duk da yake cewa minti 10 haka a baki ba lokaci ba ne mai tsayi, to amma Edet ya san cewa wannan minti 10 shi gare suke da shi, kuma dai in dai ba ɓaci ce ba, to zai iya yin abubuwa da dama a cikin wannan minti 10. Ya ƙarar da awanninsa na baya wajen ƙara ƙarfin dukkanin classification ɗinsa su kai mataki na ƙololuwar tertiary awakening. Mataki na gaba da yake gabansa shine na sage awakening. To amma inda gizon yake saƙa shine, aƙalla ba ƙasar ba, kowane classification ɗinsa daga ciki guda ɗaya, classification guda biyar, kowane yana buƙatar awa ɗaiɗaiɗaiɗai har awa 100,000 kafin su kai ma mataki na level 1 na sage kenan. Tun da yake yanzu ya samu shekaru daga kashe wannan dragon killer da suka yi wannan aiki da aka ba su, tabbas zai iya amfani da adadin wannan shekaru ya jefa koda classification ɗinsa ne guda ɗaya ya shiga mukami na sage. Abu ne da zai iya cikin ƙasa da minti guda ma, kuma yanzu yana da minti 10. Taka shi zai iya tsallakewa daga wannan ancient rank dungeon rebuff wanda zai ture su ya ƙoƙarin fitar da su ta ƙarfi. To amma kuma magana ake ta shi kuma Dallas fa. Bayan ɗan lissafi sai Edith ya fuskanci cewa wannan awanni da suka samu har kusan shekaru 650 tare suka same su, duk da yake shi ne wanda ya sama da kaso 90 na aikin, to amma dai Dallas yana daga cikin ƙungiyar. Saboda haka duk da yake a iyakacin lissafinsa yanzu akwai fasahohi wanda yake ganin sun mafi fasaha ta Dragon Breath amfani wajen shiga Sage, musamman fasahar yanzu wadda yake gani za ta fi masa aiki sama da kowace Wajen kare shi, fasahar Lightning Ancestor. To amma kuma dai a cikin ransa yana jin cewa wannan fasahar shi shi kaɗai za ta kare, ba ta kare Dallas. Akwai wancan fasahar wadda Immortal Dice ta haska masa, wacce zai iya samar da ƴar ƙaramar duniya tasu ta musamman, ya iya ma ɓuya a ciki ko ya ɓoye wani abu. Shin ba zai iya amfani da wannan ba kenan ya ɓoye Dallas a ciki? Waccan fasaha da ake samar da duniya ƴar ƙarama ta pocket dimension. Shin ba zai iya amfani da wannan damar ba yanzu ya shiga cikin mataki na Sage ta hanyar amfani da fasahar Dragon Breath? Idan kuma ya shiga, sai ya zaɓi wannan fasahar. Bayan ɗan tunani ya ga wannan ita kaɗai ce yanzu dama da ta rage masa. Saboda haka nan da nan ya ba Immortal Dice umarni. Yayin da Immortal Dice take seta masa dukkanin abubuwa, a cikin ƙwaƙwalwarsa lissafi yake, aƙalla yana buƙatar wasu shekaru 200,000 ya kai mataki na level 2, 300,000 mataki na level 3. In ka lissafa har ya zuwa inda zai kai matakin level 9, wajen 900,000 kenan kaɗai daga level 8 zuwa level 9. Daga nan kuma zuwa level 10, ɗaiɗaiɗaiɗai awanni miliyan 1 yake buƙata. Sannan kuma bai ma san ma adadin ma da yanzu yake buƙata ya shiga Renaissance ba. In ka lissafa awannin da yake buƙata sun haura misali, yanzu gabaki ɗaya ma awannin da yake da su shekaru 650 ne. Ta yaya zai samu adadin shekaru da yake buƙata? Ƙatoton akwati ne ya bayyana a gabansa daga Immortal Dice. Ka ƙaddamar da fasahar Dragon Breath zuwa Awakening na gaba. Ka faɗa mataki na Sage Awakening a lokaci na farko bayan da ka sadaukar da awanni ɗaya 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 har guda awanni 100,000. Yanzu za ka zaɓi fasaha wadda za ka yi amfani da ita a wannan mataki na Sage Awakening. Fasaha ta farko, Pocket Dimension. Wannan fasaha za ta baka dama ka buɗe cikin abubuwa ta hanyar zuba musu Dragon Essence, ka kuma samar da abu mai kama da jakar tsafi ko kuma zoben tsafi da za ka dinga zuba kaya a ciki. Banda haka, za ka iya ninke yanayi na sarari wani akan wani, ka samar da wani ɗan shinge na duniya ta pocket dimension. Farashi da za ka biya duk lokacin da za ka samar da waje wanda yake na jakar tsafi, farashi ne wanda zai iya kaiwa har life energy 550, ya danganta da girma. Amma kuma za ka iya samar da jakar tsafi mai girma na gurabe har guda 100, sannan kuma wannan girman zai dinga ƙaruwa da gurabe biyu duk level ɗaya. Ka sani cewa wannan duniya da za ka samar ta pocket dimension, mafi yawan abu da za ta iya ɗauka ba zai wuce halitta guda biyu ba. Girman zai dinga ƙaruwa, ya danganta da yanayin girma na ether da ka samu. Sannan kuma farashin kowane shinge da za ka samar life energy ne 2,250. Duk kuma daƙiƙa ɗaya za a dinga ɗaukar life energy guda uku. Iyakacin girman da wannan shinge, iyakacin adadin life energy da za a ɗauka. Wannan fasaha za ta dinga baka will power guda 20 duk daƙiƙa ɗaya. Daɗin daɗawa, ka sani cewa dukkanin wasu jakunkuna na tsafi ko zobe na tsafi ko dutse na tsafi da za ka samar da kuma ƴar ƙaramar duniya ta pocket dimension da za ka samar, dukkaninsu wanda kake amfani da su za su iya wargatsewa kai tsaye yayin da ka suma ko kuma ka mutu na tsawon lokaci. Sannan kuma ba za ka iya shiga cikin waɗannan pocket dimension ba har sai kana da 100% na life energy ɗinka. Daɗin daɗawa, duk lokacin da ka ba wa wani jakar tsafinka ko zobe tsafi ko ma wani waje ne da ka samar ya ɗisa jininsa a kai, wannan zobe na tsafi zai zama nasa. Kai kuma zai zama baka da alaƙa da shi. Yayin da ka suma ko ka mutu, wannan jakar tsafin babu abin da zai same ta, domin Ainihin wanda zai ci gaba da buɗe ta ba kai ba ne, wannan ma'aboci izza ne. Bayan wannan, Immortal Dice ta turo masa saƙo akan Open Annihilation Classification irin wancan na baya, sannan kuma ta ma kuma ba shi zaɓi ya samar da wani ƙarin ƙarfin na ainihin fasahar Dimensional Annihilation, ƙarin ƙarfi na biyu wanda zai ƙara wa takobinsa ƙarfi da kuma ƙarfin zuƙar abubuwa da take. To amma a zahiri a wannan karan Edith bai ma tsaya ya wani dogon tunani ba, kai tsaye ya zaɓi fasaha mai suna Pocket Dimension. Kafin ka ce mai wannan Dragon Breath ta zama fasaha ta farko ta shiga mataki na Sage Awakening. A lokaci na farko wani ƙarfi ya ji yana shiga jikinsa na daban. Bai san me yasa ba, amma sai yake ji kamar gabaki ɗaya darajarsa da ƙimarsa a duniyan nan ta ƙaru. Kamar ko yadda yake tunani, wani ƙaton akwati ne Immortal Dice ta turo masa. Immortal Dice tana taya kamar nan zama Sage. Daga yanzu darajarka da ƙimarka a wannan duniya ta ƙaru. Ka tashi daga ƙaramin ma'aboci izza ka shiga sahu na cikakken ma'aboci izza. Edet bai tsaya duba wannan akwati ba, sauri ya ture shi. Abinda kawai yake so ya gani shine yanzu ya za a iya samar da shinge wanda zai ɓoye Dallas a ciki. In ya so yayin da ya shiga cikin wannan dungeon ya zamanto cewa wannan ƙarfin na farko da zai taso ya ƙoƙarin ture su ya ƙare, sai ya fito da Dallas. Saboda haka nan da nan ya duba adadi na life energy da yake da shi. Abin mamaki, wannan karan tuni life energy ɗinsa ya riga ya wuce 3,000. Tabbas zaɓa waccan fasaha da ya ta Open Annihilation, wanda in ya sari abubuwa ko ya kashe su yake zuƙar life energy daga jikinsu, ba ƙaramin taimaka masa te ba. Ba da ba haka ba da babu yadda ai zuwa yanzu daga adadi na intelligence da willpower da yake samu life energy ɗinsa ya taɓa kaiwa wannan yawa. Kafin ka ce mai wannan duniyar da take gabansa, wannan duhu ya fara ninkewa, yana ƙara ninkewa a kansa. Nan da nan ninkin wani akan wani. Bayan ɗan lokaci sai wani sabon shinge ya bayyana a gabansa. Shingen ya masa kama da shinge na duniyar Dragon Dimension, to amma kuma yanayin da yake ji daga jikin wannan ko kaɗan bai kai rabin rabin ƙarfin da yake ji daga jikin waccan ba. Hasali ma yana ji wannan kamar ɗan ɗigo ne na ruwa, wancan kuma kamar wani kogi ne. To amma dai girman da yake ciki yana ji cewa kamar girma ne na 'yar ƙaramar jakar tsafi. Sai dai kuma bambancin shi ne a ransa yana ji zai iya sa abu mai rai a cikin wannan ɗan shinge. Saɓanin jakar tsafi wadda ko kaɗan ba ta ɗaukar duk wani abu mai rai wanda life energy yake iya zagayawa a cikin jikinsa. Bayan ɗan lissafi, juyowa ya kalli Dallas ya kuma yi masa bayani a gaggauce na yanayin yadda wannan sabuwar fasaha tasu take aiki. Magana ta farko ma da Dallas ya fara gaya masa shine ka shiga mataki na Sage. Edith yana so ya tambaye shi me yasa, to amma ya san ba su da lokaci. Ya san ba zai wuce canje-canje da Dallas ya ji a jikinsa ba. Bayan dai sun gama tattaunawa, ƙofa ce ta buɗe 'yar ƙarama, kai ka ce ƙofa ce wacce take ta taga a saman gida. Dallas ba ma tare da neman ƙarin bayani ba, ƙoƙari ya yi tsalle daga inda suke faɗa cikin wannan taga. Sai dai a lokaci na farko da ya tsallen shigewa ya ta ciki, ya kuma sake faɗowa inda yake, kai ka ce tagar ba ta wajen. Edith ya haɗe gira. Bayan ɗan lokaci shi ya tsalle zurf ya shige ta cikin tagar, tagar ta rufe. Ba jimawa ya fito inda ya haɗe gira. Shin haka yana nufin kenan shi shi kaɗai ne zai iya shiga? Amma kuma hakan yana nuna kenan zaɓa wannan fasaha ba ta yi amfani ba. Kuma yanzu yanzu fasaha ta bayyana masa cewa zai iya sa halitta guda biyu a ciki. A lokacin Mortal Dice ta sake turo masa allo. Da abin da zai shiga wannan duniya ta Pocket Dimension yana buƙatar ya zama yana jikinka, yana taɓa fatarka. Idan kana so ka sa wata halitta ba kai ba, to dole ne ya zamanto cewa ka riƙe ta Ko dai akwai wata hanya da jikinka da nata kuke taɓa juna? Ɗisa jini ba zai ba, kasance wannan duniya ta pocket dimension duniyar ka ce kai kai kaɗai. Ba kamar jakar tsafi ba ce ba da za ka iya samarwa ka ba wani ya ɗisa jini, wannan kuma jakar ta koma ta zama tasa. Nan da nan Edad ya fahimci halin da ake ciki, saboda haka ya miƙa hannu ya riƙe hannun Dallas, su biyun suka yi tsalle a tare. Zurf suka shige ta cikin tagar, tagar ta fito ta rufe. Abin mamaki, ta ma cikin wannan duniya gabaki ɗaya duhu ne kamar wacce suka baro. Edad ba da ban ma saƙon da yake karɓa ba daga Immortal Dice, da sai ya rantse ba su baro wajen da suke ba. To amma kuma dai a jikinsa yana ji cewa tabbas sun riga sun shigo cikin wannan yanki na duniyar Dragon Dimension. Duba agogo Edadi, tabbas yanzu sun ci kusan minti 9 har da daƙiƙu. Suna tsaye da shi da Dallas, zuciyarsu tana bugawa. Bayan ɗan lokaci kwatsam sai suka ji wani irin ƙarfi ya fara dukan wannan duniya inda suke. Edad ya fuskanci me yake faruwa. In dai bayanin duk da Dallas ya masa shine abin da yake faruwa, to ba zai wuce wancan rebuff ɗin ba na dungeon da ya kai matakin Ancient Rank, shine yake dukan wannan pocket dimension ɗin, yana ƙoƙari ya ture su. Daga abin da ya fahimta, wannan dungeon ɗin ko kaɗan bai da wata baƙuwar halitta ta shigo cikinsa ba. Yana ƙoƙari ya ture mu abota izza ya hana su shigowa. Saboda haka kaɗai mutanen da suka kai matakin Sage Awakening ne za su iya kare kansu daga wannan. To amma a halin yanzu tunda da Dallas da Edith suna ɓoye a cikin wannan pocket dimension ɗin, ƙarfin rebuff ɗin da ya to maimakon ya same su sai yake duka wannan kewayen duniya na pocket dimension. To amma kuma haka yana nufin wannan fasaha da Edith ya zaɓa ta yi aiki kenan, sun samu kariya. Nan da nan murmushi ya fara zuwa kan fuskarsa, to amma kamar Immortal Dice tana so ta gwale shi. Kafin ma murmushin ya gama sauka akan fuskarsa, ta turo masa da saƙo. Duniyar ka ta pocket dimension ba za ta iya ci gaba da ɗaukar ƙarfi na wannan dungeon ɗin ba da yake ƙoƙarin ture ka daga ciki. Idan ba kai wani abu akai ba, wannan duniya ta pocket dimension za ta tarwatse da kai a ciki. Dukkanin nakiyar da za ta faru kana ciki za ta iya jawo wargatsewar sarari. Sararin da aka ninninke aka samar da wannan duniya zai iya tarwatsewa da ku, ya yi jifa da ku wani waje na daban. Edith kawai haɗe gire ya buɗe baki yana so ya yi wa Immortal Dice ɗin magana, to amma a lokacin ma sai ma ya rasa me zai ci. To me take so ya yi? Da a cikin bayanin fasaha ba a bayanin me zai faru ba idan wannan duniya ta pocket dimension ta tarwatse. Iyakacin da abin da yake iya tunani shine za su bayyana ne ƙarara su fito. Idan ku suka bayyana ƙarara, shi zai iya sha, tunda aƙalla ba ƙasar ba ya kai muƙamin Sage, ko da kuwa da fasaha guda ɗaya ce tak. Ko dai sabon Sage ne, aƙalla da ya kai muƙamin na Sage. To amma kuma Dallas fa, kai tsaye Dallas ƙarasa zai lahira. Kuma ba ma Dallas kaɗai ba, sai yanzu ma yake tunano wata matsala. Akwai wannan gawa ta wannan mace da take bayansa. To amma kuma kwatsam sai ya haɗe gira. Ba halitta guda biyu kacal Immortal Dice ta ce za a iya sa ba. Ya aka su su uku yanzu suka shigo, ko kuma dan gawa ana lissafa ta a matsayin aba mara rai? Shin da gaske gawa ba ta da rai? Kuma Immortal Dice ta fuskanci halin da yake ciki, sai ta sake turo masa wani saƙon. Kun yi wa wannan duniya ta pocket dimension da kake ciki nauyi. Tabbas da kai kai kaɗai ne, Immortal Dice tana da tabbacin wannan shinge na pocket dimension zai iya shanye wannan ƙarfi na rebuff da yake tashi daga jikin wannan duniya. Bayan ɗan lissafi sai Edad ya yanke shawara kai tsaye. Abin da zai bar Dallas tare da Rusi a cikin wannan duniya, shi kuma ya fito waje. Nan da nan ya ayyana a ransa, ya kuma ba wa duniya umarni da ta buɗe. To amma kuma taga ta fara buɗewa kenan, sai ta koma ta rufe. Babu yadda iya banda ya tambayi Immortal Dice. Immortal Dice ta bayyana masa cewa a halin yanzu tuni duniyar ta pocket dimension ɗin ta hargitse.
Ninki ba ninki da ya samar da ita ya fara tarwatsewa, saboda haka idan ma ya ƙoƙarin fita, akwai yiwuwar ya tsinci kansa a wani waje na daban da ba nan ya niyya ba. Sai dai kuma kashi bai ma gama karanta saƙon ba, balantana yanke shawarar me zai na gaba, kafin gaba ki ɗaya duniyar ta pocket dimension ta tarwatse. Na akwai abu guda ɗaya da Edward ya fuskanta, shine matsala ta riga ta faru. Wani haske ne mai ƙarfi yadda ke idanuwansa ya sa ganinsa ya ɗauke baki ɗaya, kafin kansa ga baki ɗaya fara juya. Yana jin ihun Dallas a gefensa, kuma ma dai in dai har ba kunnensa ba ne ba kuma gizo abubuwa suke masa ba, zai iya rantsewa ya ji wannan budurwa da take bakinsa ita ma ta yi motsi, kuma sauti ya fito daga bakinta, kamar ma tsananin zafi ne ko kuma ihu ne ko ma dai menene dai, amma dai zai iya rantsewa ya ji wannan. Lokaci na gaba da ganin Edward ya dawo, yana wani waje na daban wanda ko kaɗan bai taɓa ganinsa ba. Shin sun samu sun tsere kenan, sun bayyana a cikin wannan D-rank dungeon ɗin? Mu haɗu a karatu na gaba.